To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Yemen, wasu ƙarin yaran miliyan 1 za su iya mutuwa da yunwa sakamakon yaƙin basasa, in ji ƙungiyar agajin Save the Children. Yayin da shugabannin Tarayyar Turai ke taro kan 'yanci rani, za mu ga dalilin da ya sa matsalar ke ciwo nahiyar tuwo a ƙwarya. A Kenya kuma, a yanzu mata suna da zaɓi na su shiga tasin da mata ke tuƙawa a birnin Nairobi idan ba sa son maza su tuƙa su. A Yemen, wasu ƙarin yaran miliyan 1 za su iya mutuwa da yunwa saboda rashin tabbas wajen shigar da abinci da kuma man fetur zuwa ƙasar. Ƙungiyar Save the Children ta yi gargaɗin cewa yawan yaran da yunwa ke yi wa barazana ya kai miliyan 5.200. Akwai yiwuwar ba za a iya isar da kayayyakin agaji zuwa Yemen ɗin ba saboda ƙawanyar da aka yi wa tashar ruwan Hodeida. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
Dakarun gwamnati tare da goyon bayan Saudiya sun ci gaba da dannawarsu zuwa ga 'yan tawayen Houthi. Artabin baya-bayan nan na faruwa ne a gefen birnin Hodeida mai tashar ruwa da ke hannun 'yan tawaye, mai muhimmanci ga rayuwar al'ummar Yemen. To amma yayin da ake gwabza sabon fada, ana kuma sabunta gargaɗi game da ta'azzarar yanayin jama'ar Yemen da ke cikin ƙunci. Su kenan, yunwa ta galabaitar da ita, tana fama da matsananciyar tamowa, abinda kuma yasa ba ta iya cin abinci ko tafiya ko kuma zama. Yunwa ta daɗe tana yin barazana ga yaran Yemen. To amma hukumomin agaji sun ce haɗarin fuskantar matsalar yunwa mafi muni a tarihi na ƙara kusantowa. Sun yi ƙari da wasu mutanen miliyan 1 akan wasu 'yan Yemen miliyan 4 da suka ce yunwar na yi masu barazana.
Yemen is now the world's
A halin yanzu Yemen ce tafi kowace ƙasa fuskantar bala'in da ya shafi bil'adama, kuma ina jin yana da mahimmanci shugabannin duniya su fahimci girman matsalar.
Saudiya da ƙawayenta sun zargi 'yan tawayen Houthi da fasakorin makamai daga Iran ta Hodeida, kuma sun toshe tashar ruwan ya zuwa wani lokaci, abinda ya sa farashin abinci ya tsananta. To amma 'yan Houthi da Iran sun musanta zargin. Majalisar Ɗinkin Duniya na neman a yi wasu sababbin shawarwari na zaman lafiya bayan tattaunawar Geneva ta ci tura. Wakilinta zai je Riyadh a cikin makon nan domin neman wani ci gaba ta fuskar samar da sauƙi ga jama'a.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan yaƙin na Yemen da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Batun hicewar Birtaniya daga Tarayyar Turai da matsalar 'yanci rani su ne a saman ajandar taron shugabannin Turai yau a birnin Salzburg na Austria. Wazirin Austria ya ce dole ƙungiyar ta amince da shirin kare iyakokinta na waje don magance ciranin. To BBC ta je birnin Graz na kudancin Austria don gano ko me yasa matsalar ke ciwo mazauna can tuwo a ƙwarya. Ga Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan iyakar Austria ce da Slovenia. Shekaru 2.5 da suka wuce, hankalin duniya ya karkata nan a lokacin da matsalar 'yanci rani ta kai kololuwa. Dubun dubatar 'yan gudun hijira da 'yanci rani ne suka shigo Austria ta wannan yanki. An kafa wani sansani na tantance 'yan gudun hijirar, amma yanzu babu kowa a wurin. Shugaban gwamnatin Austria Sebastian Kurz na jam'iyyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya yana daga cikin shugabannin Turai masu adawa da shigowar baƙi. Yana so a tsaurara matakai a iyakokin Turai tare da ba ƙungiyar Frontex mai gadin iyakokin ruwan Turan ƙarin iko.
Ƙasashen da ke iyaka da Tarayyar Turai suna buƙatar goyon bayanmu da taimakonmu. Sai dai a ɗaya ɓangaren kuma wajibi ne su amince da tallafin da suke samu daga Tarayyar Turai.
Tsatsauran ra'ayinsa ya taimaka wa Mr. Kurz samun nasara a zaɓe, ko da yake ra'ayin jama'ar ƙasar game da batun ya bambanta.
Migration wird nie funktionieren.
Cewa yake baƙin da ke zuwa nan ba za su taɓa rungumar al'adu da ɗabi'unmu ba. Ta ce idan wani yana buƙatar taimako kuma ya fito ne daga wata ƙasa da ke fama da yaƙi, to ya kamata mu ba shi mafaka.
A kwanan baya gwamnatin Austria ta katse tallafin da take ba 'yan gudun hijira da baki. Wannan mataki dai ya shafi wasu ƙungiyoyi, ciki har da wannan ƙungiyar mai koyar da harshen Jamusanci ga 'yanci ranin. Saliha, wadda 'yar Afghanistan ce, na jiran ta ji ko hukumomi za su bata mafaka.
Bayan da sabuwar gwamnati ta hau mulki, ba na iya bacci da daddare. Ina tashi in yi ta addu'o'i ko Allah ya yaye mani duk waɗannan matsaloli.
Sai dai ga alama za a ci gaba da takaddama akan shige da ficen baki a ƙasar ta Austria.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Magoya bayan tsohon Firaministan Pakistan Nawaz Sharif sun yi shagulgula bayan an sake shi daga kurkuku. Tun farko babbar kotun Islamabad ta jingine hukuncin ɗaurin da aka yanke wa Mr. Sharif ɗin da ɗiyarsa da kuma surukinsa bayan an same su da laifin cin hanci da rashawa. Sun dai musanta zargin. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya gargaɗi wasu daga cikin fursunoni 2,000 da ya yi wa ahuwa a makon jiya cewa za su iya komawa gidan kasan. In ji Mr. Kagame, idan har suka ci gaba da yin sharhi akan yanayin sakin nasu, to ko za a sake kulle su ko kuma su koma gudun hijira. A 'yan shekarun nan an kaddamar da sabbin manhajoji na tasi a birnin Nairobi na Kenya da zumma samun kasuwa daga 'yan bariki masu amfani da salular zamani waɗanda ba sa son shiga motocin safa na yau da kullum. Irin waɗannan tasin na ɗaukan maza da mata. To amma a yanzu sabon albishir ga matan, an bullo da manhajar Anisa mai direbobi mata zalla mai kuma ɗaukan mata kawai. Ga Halima Umar Sali da ƙarin bayani.
So we wanted a very female-friendly interface. So this is where we are. So we
Wani jerin darasi maras daɗi a motocin tasin da maza ke tukawa, da kuma labaran wasu direbobin tasi maza na cin zarafin mata. Su ne suka sa Mehnaz Sarwar ta samu wannan dabarar kasuwancin akan hanya.
Confirm destination. Yes. Do you want to notify?
Ba da jimawa ba ta kaddamar da Alnisa, abin da ke nufin mace da Larabci. Sannan kuma wata manhajar tasi ta intanet wadda ke ɗaukar mata direbobi zalla, sannan kuma su ɗauki fasinjoji mata zalla.
Well, we have so many options.
Muna da zaɓi da yawa ga maza, muna da tasin Uber, mutanen da ke shiga cikin damuwar kariya da lamura makamantan haka su ne mata. Don haka kada su kasance da tunanin cewar muna nuna musu bambanci, saboda ba ma yi. Don haka muke samar da wannan kariya ga mata. Wani abu ne dai na ƙarfafawa mata, wani abu ne na samarwa mata turbar su. Sana'a ce da maza suka kankane matuƙa.
An yi kiyasin cewa a cikin garin Nairobi akwai tasi fiye da 10,000. Kowace na yin sawu kusan huɗu a kulli yaumin, kamar dai yadda bayanin hukuma ya nuna. Abin da ya sa harkar tasi a babban birnin za ta kai ta dala 200,000 a rana. Yayin da ya kasance mafi yawan direbobin tasi maza ba su da wata matsalar ta kariya, mata da yawa sun ce suna jin sauƙi tare da mata direbobi. Tuni Alnisa ya zama abin hira a gari, sannan kuma abin ƙaunar mata a Nairobi.
Hello, Farida. Hey, how are you? How is your day? I'm more comfortable.
Na fi jin daɗin mace ta tuƙa ni, za ka fi jin baka da matsala, kuma mata direbobi sun fi mayar da hankali a wajen tuƙi.
Tare da ɓullar lamarin yin garkuwa da mutane da kuma cin zarafi ta hanyar lalata, idan na samu mace direba, na fi sake jiki.
Kamfanin tasi na Alnisa mai harkar mata zalla ya bi sahun irinsa da ke akwai a wasu wurare cikin duniya, kamar na tasin mata na London, wato London Lady Chauffeurs, Pink Ladies da Drive Her da She Rides da kuma Chariot Women, duk da ake tallar su da share hawayen kariya da kuma cin zarafin mata fasinjoji da 'yan tasi na yau da kullum ke yi.
To a ɓangaren wasanni, yanzu haka ana taka leda sosai a gasar Champions League ta zakarin Turai. An kori Cristiano Ronaldo na Juventus a minti na 29 a wasansu da Valencia. A halin da ake ciki kuma, Lyon na da ci 2, Manchester City na nema. Tsakanin Manchester United kuma da Young Boys na Bern, Man U din na da ci 2, Young Boys na nema. Tun farko a yau Ajax ta lallasa AEK Athens da ci 3-0. Sannan an tashi 2-2 tsakanin Shakhtar Donetsk da Hoffenheim. To gobe kuma ake zaɓen sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya NFF. 'Yan takara huɗu ne a zaɓen, wato shugaba mai ci a yanzu Amaju Pinnick da tsohon shugaba Aminu Maigari da Taiwo Ogunjobi da kuma Chinedu Okoye. To za ku sami duka waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukkan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Aishatu Musa ke sai an jima daga nan London.